Rana ta 12 a ci gaba da farmaki da Amurka da Isra'ila ke kai wa Iran, yayin da a nasu ɓangare dakarun Iran ke mayar da martani kan Isra'ila da kuma sauran muradun Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya. To kai tsaye muna tare da Abdulkarim Ibrahim Shikal wanda ke bin diddigin abubuwa da ke wakana a wannan rikici. Abdulkarim, wani hali ake ciki a yau?
To a yau Laraba an bayyana cewa tana ɗaya daga cikin ranakun da Iran ɗin tafi tsananta kai har-hare kan muradun Amurka da Isra'ila a yankin Gabas ta Tsakiya, bayan da a jiya muka rawaito cewa yadda Iran ɗin ke mayar da martani ya yi ƙasa sosai idan aka kwatanta da kwanakin baya. Tuni mahukuntan ƙasar ta Iran suka yi gargaɗin cewa a wannan karan za su yi mayar da hankali a farmakin nasu ne kan cibiyoyin kasuwanci da suka hada da bankuna da masana'antu da kuma wuraren haƙowa da kuma tace man fetur a ƙasashen yankin Gulf, waɗanda ake kallo a matsayin ƙawaye ga Amurka. Bayanai sun ce akalla manyan jiragen ruwan dakon kaya guda uku ne makaman Iran suka fada a kansu a tekun Hormuz, yayin da aka ce wasu makaman sun rusa sun fada a kan ginin hukumar tara bayanan sirri ta Isra'ila, yayin da wani makamin ya fada a yankin Haifa da shi ma da ke ƙasar ta Isra'ila. Kazalika akwai bayanan da ke cewa a yau ɗin nan wasu makamai sun fada kan sansanonin sojan Amurka da ke Kuwait da Bahrain da kuma wasu unguwanni da ke birnin Doha na ƙasar Qatar. Har wa yau an ce mutane huɗu sun samu raunuka bayan da wani makami ya fada kusa da filin saukar tashin jiragen sama da ke birnin Dubai na haɗe da Daular Laraba a yau.
To babu shakka Amurka da Isra'ila ai su ma sun ci gaba da kai farmaki wannan Laraba a kan ƙasar ta Iran.
Lalle rundunar sojin Isra'ila ita kam ta bayyana cewa ta kai munanan hare-hare akan ƙasar ta Iran a yau ɗin nan da kuma ɓoyar ƙungiyar Hezbollah da ke cikin ƙasar Lebanon. Yayin da Amurka ta bayyana cewa daga jiya zuwa yau ta yi nasarar lalata jiragen ruwan yaƙin Iran manya da ƙanana da ke mashigin ruwan Hormuz, ciki har da waɗanda ake zargin cewa Iran tana amfani da su domin dasa nakiyoyi da ke fashewa a ƙarƙashin teku. Kazalika bayanai sun tabbatar da cewa Amurkan ta samu amincewar Birtaniya domin yin amfani da wasu sansanoninta na soji wajen kaiwa Iran ɗin farmaki. Kuma tuni aka ga jiragen Amurka da ake kira da suna B-52 bombers guda uku sun sauka a sansanin Fairford da ke Ingila. Abin lura game da wannan jirgin da ake zance B-52 bombers shine mafi girma ta fannin kai harin bam mallakin Amurka, saboda yakan iya harba bam ɗaya ya je tazarar kilomita 2,414 kafin ya faɗi, abin da ke tabbatar da girmansa.
To zuwa yanzu ko akwai wani yunkuri da ƙasashe ke yi domin sake zaunar da Amurka da Iran kan teburin tattaunawa?
Eh to, an dai shi shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan na gargaɗin cewa akwai buƙatar tsagaita wuta don kawo ƙarshen wannan yaƙi da ke kashe jama'a da kuma ɓarnata dukiyoyi masu tarin yawa. Kazalika ƙasar Qatar ita ma ta ce akwai buƙatar a tsagaita wuta ta hanyar tattaunawa ta bakin ministan na harkokin waje, yayin da kamar yadda kowa ya sani ƙasar Oman ita ce dama wakiliya tsakanin Amurka da Iran tun kafin barkewar wannan yaƙi. Tattaunawar da aka yi kwanakin baya ita ce ke jagoranta, kuma ko a wannan karanta ce ba mafita face a koma kan teburin tattaunawa.
To Abdulkarim, lura da yadda wannan rikici ke shafar kasuwar man fetur a duniya, ko waɗanne matakai ƙasashe ke ɗauka don samar da makamashi?
To a wannan lokaci da farmakin ko kuma farashin gangar mai ya kai akalla dala 92, gwamnatin Jamus ta ce za ta bayar da umarnin a buɗe rumbunta na tsimi na ajiyar man fetur domin wadatar da ƙasashen duniyar ke buƙata. Kamar yadda ƙasar Japan ma ta ce za ta taimaka da man fetur take da shi a cikin rumbun tsiminta a fitar a kasuwannin duniya kamar yadda hukumar makamashi ta duniya ta buƙata. An ce ana buƙatar gibi a gaggauce akalla ganga 400,000.
To muna godiya Abdulkarim Ibrahim Shikal.
To madalla.
To Iran ta gudanar da jana'izar wasu manyan kwamandojinta da suka rasa rayukansu a hare-haren da Amurka da Isra'ila din suka kaddamar a ƙasar. A cewar wata sanarwa da rundunar sojin ƙasar ta fitar yau ɗin nan, ta ce gawarwakin manyan sojojin waɗanda ta kira shahidai na yaƙin Ramadan za a binne su a makabartar shahidai ta ƙasar. To alƙaluma daga ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon da fadar White House duk sun tabbatar da cewa kusan sojojin Amurka 140 zuwa 150 ne suka jikkata tun daga lokacin da aka fara wannan yaƙi na Iran kawo yanzu. Ga Shamsiya Haruna ɗauke da ƙarin bayani.
Rahotanni daga kamfanin dillancin labarai na Reuters sun nuna cewa adadin ya kai kusan 150, yayin da ma'aikatar tsaron Pentagon ta bayyana cewa kusan 140 ne. Akasarin sojojin 108 daga cikinsu sun samu ƙananan raunuka kuma tuni suka koma bakin daga. Amma akwai wasu sojoji takwas da suka samu munanan raunuka waɗanda har yanzu ke karɓar kulawar likitoci. Zuwa yanzu an tabbatar da mutuwar sojojin Amurka bakwai a harin da Iran ta kai kan sansanonin sojin da ke Kuwaiti da Saudiya. Kuma a baya-bayan nan ne aka gano soja na bakwai da ya mutu mai suna Sajan Benjamin Pennington ɗan shekaru 26.
Yawancin waɗannan raunuka da suka samu sojojin sun faru ne sakamakon harin makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa da Iran ta kai kan sansanonin sojin Amurka da ke makwabtaka da ita. Wannan rikici, wanda Amurka ta sanya wa suna Operation Epic Fury, ya shiga rana ta 12, inda ɓangarorin biyu ke ci gaba da musayar hare-hare.
To, gwamnatin Spain ta sanar da janye jakadanta daga Isra'ila a wani mataki na adawa da yaƙin da aka kaddamar kan Iran. Wannan mataki na yau Laraba ya sake fito da matsayar Spain da ke zama ɗaya daga cikin manyan masu sukar kisan ƙare dangi da Isra'ila ke yi a Gaza da kuma sabon yaƙi da Amurka da Isra'ilan suka kaddamar kan Iran. Firaministan Italiya Giorgia Meloni ta yi Allah wadai da mummunan harin makamai masu linzami da aka kai wa wata makaranta a Iran a farkon wannan yaƙi, da ya yi sanadiyar mutuwar ɗalibai sama da 150 tare da jikkata da dama. Tana mai kira da a gudanar da bincike don gano waɗanda ke da alhakin kai harin dukkan ɓangarori ke nesanta kansu. Shugabar 'yar ra'ayin mazan.